Ne yake son sa. Yace amma in ba haka ba, ba ruwansa da shi. Duk wanda kaga shehu yana son sa, to manzo Allah ne yake son sa. In dai ba haka ba, shehu baya son, ba ruwansa da shi. Shi yasa kuma daman shehu ya ce shi an kore masa duk mutanen da ba na kirki ba, an koro masa kuma mutanen kirki. Na fa'anniyar ashara da ɗaya ko wasaƙali rijalat tuqa wa rushdi wal ilmi wal fawz. Wanda ba na kirki ba, ba sa zuwa wajensa. Na kirkin kuma duk an tattara su an tura masa. Duk wanda zaka ji an ce gashi nan almajirin shehu ne, to ka bincika tarihi, zaka ga shi ma wani mutumin kirki, mutanen kirki ne, gidajensu mutanen kirki ne, wasu su da yawan su ma sharifai ne, da yawan su waliyai ne, da yawan su malamai ne, mutanen kirki su ne duk aka tattara. Duk in ka ji an ce wani, shi sa zaka ga a ƙasar mun nan ma sai ga muna da shehunan da wasu mutanen manzala ne ma ke koro su, ya ce su zo wajen su ma su yi tarbiyya. Akwai Shek Mahi na Mali, wani mutumin Mali ne, manzala ne ya gaya masa ya je gidan Shehu Man Tijjani Zangon Bare Bari, shi ne shehinsa. Manzala ya gaya masa ba, ya ce har aka ce har kashin goshin nan na goshin shehu sai da aka nuna masa yadda zai gane shi. Amma da farko ka san da yake in ka dubo irin ƙasar mu sai ka ƙasan baƙaƙe ne, to sai hankali ba zai dawo nan ba, sai a ɗauka a ƙasashen Larabawa ne. Aka ce ya yi ta zuwa gurare, da ya ƙarshe dai har ya je ma ya ziyarci manzo Allah. Manzo Allah ya ce ka bar shi dai a baya, ma'ana ka bar shi nan ɗin da cikin baƙaƙe. Ya dawo kuma ya zo har Kano, ya zo ya same shi. Manzo Allah ne ke turo mutane a je wajen su, saboda su aka naɗa, su ne jama'arsa. To shi sa duk mutanen shehu taslimu, tsira da aminci su tabbata ala Ahmadu, bisa annabi Ahmadu, wal ali da alayensa, wa sabi da sahabbansa, da'iman duka sahabban nan duka. Malamai sun yi saɓani wajen waye sahabi. Malaman usulul fiqh suka ce sun san ɗau abun akan urfu, yadda al'ada ta ɗauka, in an ce mutum abokinka ne to kun jima kuna tare, for long kuna tare. Amma kawai don kun haɗu kwana biyu ba za a ce abokinka ba. Su abin da suka ɗauka kenan. Malaman ulumul hadis suka ce a'a, banda manzo Allah. Shi manzo Allah ko wanda ya gan shi sau ɗaya, in dai mumini ne ya imani da shi bai fasa ba, ya mutu akan musulunci, shikenan sahabi ne. To sai aka ɗauka akan haka, har yara ƙanana wanda aka ringa nuna musu shi, ana ɗaga su ranar Fathu Makka da ya shigo, ana cewa wancan shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su ma sahabbai ne. To sai aka ɗauka akan wannan ɗin, saboda abun falala ne, ana so a shiga da yawa, duk wanda ya gan shi kawai ya samu wannan matsayi. Da'iman tutur har abada. Tunaffi lana gaina, albarkacin wannan salatin, salatin nan ta shafe mana gainu, mana mu zama ainu muka sani, mana ka shafe duk komai. Ana so ka cire komai a cikin lamarinka ne, ya zama Allah kaɗai za ka sa a cikin lamarinka. Har ka dinga sa, ba wai abin da wasu ke fassara mu ba, wai muna cewa wahdatul wujud, muna cewa komai ya zama Allah komai. La, wahdatul shuhud muka ce, ba wahdatul wujud ba. Akwai bambanci, akwai wahdatul shuhud, akwai wahdatul wujud. Kuma Allah ya riga ya faɗa ko sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Ko shahid, Allah ne ya ce shi shahidun ne fi kulli shay shahid. Ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim ala innahu bi kulli shay'in muhit. Allah ne ya faɗa. Ilimin ya wuce hankalinsu, ya wuce tunaninsu ne suke cewa mun ce kaza. Ba mu ce ba. In mun ce kowa ya zama Allah, Allah suna ne to duk duniya Allah kenan. Kuna ga haka zai yi? Zai yi? In alloli suna da yawa, ai ba za a zauna lafiya ko? Kamar yadda Qur'ani ma ya faɗa, ai in wani ya ce to yanzu zan yi rana, ya ce a ni dare zan yi, sai ka ji an kaure. Me yasa kake ga manya suna faɗa? Ai iko ne, kowa ya haɗu ko wannan in ya ce kaza, wannan ya ce a ba za a yi kaza, za a yi. Shi yasa ba sa haɗuwa guri ɗaya ko? Wai asharifani la jami'ani ko, in ji wani bako ya zo, an ce wani babban sharifi ya zo, ya ce ai ba za su haɗu ba. Ya zo gidan Modibo Jelani, sai aka ce Sharif Umar fa ya sauka, sai ce kai, asharifani la yajtami'ani, bari ni zan yi gaba. To waye zai bada umarni? Ai babba, akwai babba ai. To ai akwai babba babba har aje Allah, Allah shi kaɗai ne. Ba zai yi a ce wai alloli da yawa, mutanen ba su da hankali. Ya za Allah da yawa zai yi? Ai ba zai yi ba. Ai Allah ɗaya ne, shi kaɗai da yake da iko. Shi yasa kake ga in ya ce kaza, kazan zai faru. Kowa bai da iko sai abin da yi. Ba haka ba ne, wahdatu shuhud ne, ba wai wujud ba, ba wai komai ba ne, a'a ilmi ne, kuma Qur'ani yana magana a kansa. Amma da yake wani lokaci ba a gane ba, kuma sai a ce wai dole, wai yadda suke a rashin ganewa, wai kai ma ka dawo haka. Saboda me? Me yasa? Zaka ga abun kuma a Qur'ani da yawa.
Akwai fana'un fi zati, fana'un fil afali, fana'un fil mai gasanan da yawa. Misali, yanzu lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam mala'iku suka zo masa, za su je su ziyarce shi, za su je su kai hari ƙasar Annabi Lut, ko za su halakar da mutane. Sai da suka gaya wa Annabi Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce musu, "To amma kun san garin nan fa akwai Annabi Lut fa a ciki." Qala inna fiha Lutan. Me suka ce? Qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu kana min al-ghabirin. Ko to shi dai yana ganin kar a je a halakar da mutanen kirki. Aka yi ta jayayya. Sai muka ji Allah ya ce falamma zahaba an Ibrahim ar-rau'u wa ja'atuhu al-bushra.